Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri. Kamar yadda kuka sani, muna cikin karanta littafin nan ne na Ƙauna Ce Sila, wanda Aisha Iya Bagudu ta rubuta. Sai ku kasance tare da ni domin jin ci gaban labarin Ƙauna Ce Sila, babi na 26. Ci gaban labarin. Ganin yawan damuwar da take ciki yasa Inna kan zauna da ita, san ba ta matsa mata akan sai ta gaya mata komai ya haɗa su da mijinta ba, tunda ta sha tambayar ta amma ta ki faɗa mata, sai ita ta share ta. Sati 2 da faruwar abin ta warware kamar ba ita ba, ko ina a jikinta ya ciko, ta goge, ta yi kyau abinta, ta rage damuwa dare tare da ita, don Inna na sa ta farin ciki sosai. Daki ɗaya suke kwana da Inna, idan Dr. Rashid zai duba ta har shashin yake zuwa, amma ba ta kula shi, don ko sanna ba ta haɗa su, shi kuma abin na matuƙar damun shi. Ita ma Inna share shi ta yi, ba ta wani sakar masa fuska sosai. Ya shiga damuwa sosai, ga wani matsanancin sha'awar Nafisa da ke damun shi. Wata ranar Lahadi har ɗakin Inna ya same su bayan sun gaisa da Inna. Nafi da ke kwance tana duba wayarta, ko kallon inda yake bata yi ba. Ya ce, "Inna, zan yi tafiya zuwa Abuja, sati 2 zan yi." Ya ajiye musu kuɗi da zai tafi, ya juyo inda take kwance ya ce, "Nafisa, sai na dawo." Ko tari bata yi ba balle a kai ga magana. Shi da kanshi ya san abin da ya mata ne ya hana shi sukuni, ya sa shi shiga cikin damuwa. Yanzu ko ya san bai da bakin magana akan duk hukuncinta. Ya rame sosai, kullum yana kiransa a waya. A ranar da ya cika kwana 15 ya dawo. San ba san da dawowar shi ba, ya same su a falo suna hira. Tana ganin shi ta ɗinke bakinta, ta canza fuska, haɗe da ɗauke kanta daga saitinsa, dan tana kallon ƙofar shigowa ne. Gani yayi ta ƙara masa kyau cikin wasu haɗaɗɗun ready-made ɗin riga da wando, ta ɗaura belt ɗin kayan, ita ma ja akan farar rigan wandon. Wizi ne, ya ce a ran shi, dama za ta huce daga fushin da ta yi da ya ɗibi gara. Ko ɗaya bai ji kunyar Inna ba, duk hankalin shi na kan Nafi, ita ko bata ma san yana yi ba. Inna ta yi mishi magana da a kawo mishi abinci, bai ma ji ta ba, don hankalin shi baya jikin shi, so yake a jikinsa. Sai da ta ɗan taɓa shi sannan ya kallo ta yana so saƙiya, ya ce, "Inna, ba zan iya cin abincin nan ba idan har ina kallon Nafisa. Baki ji yunwar da nake ji ba, amma ganin ta ya sa na nema na rasa." Gwaggo ta yi dariya, "A dai bokan Turai ba dai ka jin yunwar ne. Allah, idan na gaya miki rabona da abinci sai kin yi mamaki. Ruwan ti ne kawai yake iya shiga ciki na, shi ma sau ɗaya kaɗai." Ta ce, "Ai gashi duk ka rame." Na ta dube shi sai kuma tausayin shi ya kama Gwaggo Mairo. Ta ce, "Kai, me ya same ka?" Ya ce, "Inna da Nafisa ne sun ka haɗe min kai." Ya kalli gefen da Nafi take ya ce, "Sitina, na tuba." Ya furta cikin sigar a tausaya mishi. Ya san fashin da Inna take yi da shi duk saboda Nafisa ne, don ma bata san abin da ya faru ba. Ya ce, "Gogo, ki taya ni ba ta haƙuri." Ta ce, "Inna, ku yi haƙuri ke da ƙawarki Nafi. Na gama jin." Ta miƙe, idanun shi ya zuba mata. Birin wajen ta yi don ba za ta juri ganin shi ba. Ɗakin ta ta wuce abinta, ta ce, "Munafiki mai fuska biyu, Allah a baki Fir'auna a zuciya." Ta ja tsaki. "Zamana ya kusan karewa a gidanka." Kwanciya ta yi, sallama yake yi ba amsa. Abin ya bashi mamaki, ko dai ba sa nan ne? Ya tambayi kanshi, ya ce ko ba sa nan ba sa fita duka ba. Sashin Inna ya leƙa, nan ma ba bai ji motsi ba. Ya shiga har cikin ɗakin Inna. Nafi ya gani ta fito daga wanka ɗaure da tuwal, ta ɗan dube shi ta kau da kanta. Idanun shi ya fara kafa mata, yana kallon sa yana haɗiyar miyau, don kusan haƙurinsa ya kusan ƙarewa. Yana saurara mata ne dai laifin da ya mata, yana jin yadda jijiyarsa ke halbawa tana neman tona mishi asiri. Da gire ya buɗe baki ya ce, "Nafiya gida lafiya?" Ta amsa a taƙaice. Ya matso kusa da ita, "Inna bata nan ne? Sun je gidan mama. Ya jikin naki?" "Da sauƙi." Ya ce, "Lalle kam ai na ga alamar kin samu sauƙi tunda kika iya kwalliyar tsokana." Taɓa baki ta yi, "Kwalliyar ma har da ta tsokana? Imana, kin hana ni barci, kin hana ni sukuni. Na rasa yadda zan yi. Baki ko tunanin wani halin da zan shiga ko?" Ya kai hannu ya shafo saman kirjinta. "Na yi missing ɗinsu." Hannun shi ta buge, "Ba na son abin da kake min." Tana turo masa baki. "Da alamar ni kaɗai nake kewarki, ke baki damu ba." Ta ce, "Kai ma kaɗai." Ya jawo ta ta faɗo jikin shi, ya rungume tsantsan a jikin shi, yana shakar kamshin man da take shafawa, jin yana son ya narkar mata da jiki. Da sauri ta fuska jikinta. "Don't touch me, I hate you." Ta ce, "Ka daɗe kana yaudara ta, ba zan kuma yarda da kai ba da mayaudaran kalamanka. Ban san ƙiyayyar da kake min har ta kai haka ba.
Ko da yake ba laifinka ba ne, na zuciyata ne da ta yi saurin yarda da kai a matsayin mai santa. Idan baka manta ba, a baya ka ce min sha'awata kake yi ba so na ba, shi yasa ka zubar min da ciki. Yanzu na yarda da maganarka, kada na haihu structure ɗina ya canza. Ka bani matuƙar mamaki da har ka iya zubar da gudan jininka da hannunka. Ta fashe da matsanancin kuka. Wallahi Rashid, baka da imani. Ƙoƙarin jawo ta yake yi tana ƙwace hannunta, ƙarfi ya nuna mata, ya saito ta da kyau suna fuskantar juna. Ya haɗa bakinsu waje ɗaya, ya so matsotsa kamar mayunwacin zaki, sannan ya sausauta riƙon da ya yi mata, ya sanya ƙwayar idanun shi cikin nata. Shiru yayi, ya ci gaba da aika mata da kiss ta ko'ina, ya ce, "Please, I'm sorry, ki yi haƙuri." Ta ce, "Haƙurin kaɗan banza, inna ce ta tsayar da ni, da tuni na yi maka nisa. Kar ki man nisa, ba zan jure ba. Ka ha'ince ni da ka nuna min so a zahiri da bakinka kuma a aikace, ashe a zuciyarka ba haka ba ne. Gashi ka nuna min sha'awata kake yi, shi yasa ka zubar mini cikin da na ƙwallafa raina a kan shi." Ni ce, "Haba Nafi, ni mijinki ne kike ɗaga wa murya haka?" Nafisa, na yi nadama ba zan. Nafisa, na yi nadama ba zan ƙara ba. Ki yi haƙuri don girman Allah, babu wanda baya kuskure, ina son ki matuƙa tun baki san kanki ba. Na ɗauki shekaru masu yawa ina da kan ƙaunar ki. Ki durƙushe a gabanta. Ƙauna ce sila haka, ba na son na rasa ki wajen haihuwa. Ina ganin kamar kin yi ƙanƙanta da so mata. Kar ki ce za ki bar ni. Wayyo Allah, duk sai ta ji zuciyarta ta karaya. Dr. Rashid ne yau a gabanta haka. Wasu kyawawan yara ne da ba su wuce kimanin shekaru 2.5 zuwa 3 ba suka biyo junansu a guje. Kallo ɗaya zaka musu ka ji sun burge ka, suna cikin wasu haɗaɗɗun ƙananan kaya pink and white, a gaban rigar an yi rubutu da manyan haruffa kamar haka: "I am proud to be a Muslim." Sun yi matuƙar kyau. Gashin kan nan nasu ya kwanta lif sakamakon gyaran da yake samu. Zagaye falon suka so mai yayin da ɗayan ke kuka yana bin ɗan uwan shi. Ƙoƙari yake ya kamo shi amma ina, sai canza wajen ɓuya yake na ɓuye jirgin roba a bayansa. Ko kuwa suke yi sosai. Jin muryar Hajiya Fatima ne yasa suka mai da hankalinsu gunta. Ta ce, "Kai Sa'ad." Da sauri ya ɗago ya dubi ta yana dariya irin ta yara, har kana hango haƙoran shi da suka soma fitowa ɗaya ɗaya. Ta ce, "Mai kama ɗan uwanka." Ƙarasawa ta yi inda suke ta amshe jirgin. Ta ce, "Duk ku hutar da kanku." Gwalo Sa'ad ya yi wa Sa'id sallama, abban su ne yasa suka nufe shi, su duka suna kwalkwala dariya kamar ba yanzu suka gama faɗa ba. Rungume sai yi a jikin shi yana jin sanyi na ratsa kowane sashi na jikinsa. Gara da ka dawo, ai wa'annan rigimammun 'ya'yan naka za su sa min ciwon kai. Murmushi yayi ya ce, "Wai za ku sa Hajiya ta ciwon kai?" Kansu suka girgiza, ya ce, "Yauwa 'ya'yan albarka," yana shafa kansu. Duban su ta tsaya yi, zama ku. Ku daina dariya ne ina kama ku. Zama yana gaida umman shi, ta amsa masa cikin farin ciki. Ya aikin? Numfasawa ya alhamdulillah, ya miƙe ya ce, "Hajiya, an gama abinci? Dan da yunwa na shigo." Ta ce, "An gama komai." Ya soma tafiya suna bin shi a baya kamar bindi har suka isa bakin ƙofa. Ya ɗaura hannun shi akan handle ya tura ƙofar suka shiga. Wanka ya canza kaya zuwa jallabiya, suka dawo falo suka soma cin abinci. Bayan sun kammala suka shiga hira da Hajiya. So mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.